Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Isra'ilawa a karo na 40. A wannan karon za mu tattauna game da wasu nasarori da dakarun Falasɗinawa suka samu akan sojojin Isra'ila da wasu daga cikin nasarorin da su Isra'ila suka samu akan Falasɗinawa. A safiyar yau sanarwa ta fito daga Bataliyar Al-Qassam, sun sanar da kashe sojojin Isra'ila manya-manya har mutum shida, wanda mutum shidan nan uku daga ciki dukkansu kwamandoji ne a wani yanki mai suna Juhur Dik. A safiyar yau ne dakarun Al-Qassam suka sanar da kashe sojojin Isra'ila ɗaiɗai har guda shida a wani yanki mai suna Juhur Dik. An kashe waɗannan sojoji a daidai lokacin da suke fafatawa da dakarun wato Hamas a yunƙurin da su sojojin ke yi na ainihin kutsawa inda fararen hula suke tsakanin mata da ƙananan yara domin su lahanta su, kamar yadda al'adar su suke kashe mata da ƙananan yara a cikin wannan yaƙi. Haka zalika, a jiya da daddare Saraya al-Quds sun ce sun yi wata mummunar fafatawa da sojojin Isra'ila a Baita Hanun, wanda hakan ya bayu ga hallaka sojojin Isra'ila masu yawa tare da tarwatsa tankokin yaƙin su a yankin Safdawi. Wanda har zuwa yanzu a magana da nake gaya muku, Saraya al-Quds na ci gaba da faɗin nasarorin da suke samu a cikin wannan yaƙi na kashe dakaru na Isra'ila, wanda duka minti 1 zuwa 2 da suka gabata sun sanar da wata gagarumar nasara da suka ci a cikin wannan yaƙi ta hanyar halaka wani adadi na sojojin Isra'ila. Duka wannan yana faruwa ne a yankuna na Gaza da zirin Gaza a yunƙurin da sojojin Isra'ila suke yi na ci gaba da mamayar birnin. Bayan sanarwar da su Falasɗinawa suka yi, su kansu Isra'ila a safiyar yau sun sanar da kashe wasu daga cikin sojojin nasu, wanda ya haɗa da waɗancan mutum shida da muka ambata muku, wanda abin mamaki waɗannan mutane shidan da aka kashe, uku daga ciki manya-manyan kwamandojin Isra'ila ne da take ji da su a cikin wannan yaƙi. Bayan wannan sun sanar da kashe wasu ɗaiɗaiku waɗanda adadinsu ya haura 10 wani abu. Banda wannan, akwai adadi mai yawa da Isra'ila ta yi ikirari an raunata mata a cikin wannan yaƙi. Wannan fa duk da irin ɓoye-ɓoyen da suke, a duk lokacin da suka ce an kashe musu mutum biyar, to fa ka tabbata wataƙila mutanen sun kai 20 ko 30. To tare da haka suke ikirari da wannan adadin mai yawa an kashe musu tsakanin jiya da yau. A jaridar The Israel Times ta wallafa cewa IDF sun sanar da cewa an kashe sojojinta ɗaiɗai har guda biyar. Haka jaridar Israel Times ta wallafa cewa guda biyar ne, amma a haƙiƙa abin da rahotanni suka tabbatar daga wasu jaridun irin su I24 da sauransu, wato sojojin guda shida ne. Sai sa The Israel Times sun saka wato hoton mutum biyar ne, amma a cikin group mun tura muku hoton da I24 suka wallafa cewa wato suka wallafa hotunan mutum shida. Haka zalika ita kanta Israel Times ɗin mutanen da ta lissafo za mu ji adadin ya wuce haka. A suke cewa IDF sun sanar da cewa an kashe sojojinsu guda biyar yayin fafatawa a zirin Gaza, wanda zuwa yanzu adadin waɗanda aka kashe ya kai mutum 56 daga fara yaƙin kan tudu. A nan gurin jaridar Israel Times suna ishara da cewa tun daga lokacin da aka fara wato land incursion ko at-tawaqqulul barri da Larabci, wato yin kutse ta kan tudu wanda suka yi a cikin wannan yaƙi bayan mamayar 6 ga watan Oktoba, harin 6 ga watan Oktoba, wanda wannan mamaya ɗin ta kan tudu ba jimawa aka yi ba, duka 'yan kwanaki da fara ta. To a cikin iya wannan adadin kaɗai sun ce an kashe musu adadin da ya kai kimanin mutum 56. Wannan fa iya abin da suka ce ne. In suka ce 56, ta yiwu adadin ya kai 200 ko 300 ko ya haura. Kamar da kuma da 7 ga watan Oktoba zuwa yanzu suke cewa an kashe musu kimanin mutum 400 da wani abu. Wanda shi ma da muka yi buga muku tun a wancan lokacin muka ce akwai yiwuwar adadin ya haura mutum 700, wanda zuwa yanzu ta yiwu sojojin da aka kashe musu daga 7 ga watan Oktoba sun fi mutum 1000, to amma ba za su iya faɗi ba, suna da siyasa sosai wajen ɓoye wato asarar da suka yi a cikin yaƙi. To bayan nan jaridar ta Israel Times sai ta lissafo sunayen waɗannan mutane tare da hotunan su. Mutum na farko da aka kashe musu shine Major Jamal Abbas mai shekaru 23, wanda shine kwamandan bataliya ta 101 mai suna Paratroopers Brigade, wanda ya fito ne daga jihar Pekini, ya fito daga garin Pekini na birnin Isra'ila, na ƙasar Isra'ila. Wannan kwamanda akwai mamaki sosai, sunansa Jamal Abbas, wanda hakan yake ishara da wataƙila ma ba Isra'ila ne musulmai, saboda a cikin Isra'ila akwai musulmai, sai dai sun shiga cikin wato rumumuwa ta sojojin wato ta ita ƙasar Isra'ila ɗin, kishi da ƙabilancin Yahudanci.
Yana angiza su suna wa gwamnatin ƙasar su aiki, kuma suna fita za a iya amfani da su a kashe ɗan uwansu musulmi. Saboda kullum kamar da kuka sani, irin wannan rikicin da ya shafi ƙasa da ƙasa, ko da a ce ana yi da wato wani lokacin ya shafi addini, to kuma in dai ya shafi gwamnati, to dole za ka iya ganin wannan. Misali, za ka iya tararwa da misali kamar fitintunu na ta'addanci da ake fama da su a Najeriya. Za ka ga cewa gwamnati za ta iya amfani da kowa wajen yaƙar 'yan ta'adda. Kirista zai shiga yaƙin, musulmi zai shiga yaƙin domin kawar da waɗancan 'yan ta'adda. To saboda haka yanda Isra'ila take kallo Hamas, tana kallon su ne a matsayin 'yan ta'adda. Ta ayyana su a matsayin 'yan ta'adda. Duk wanda yake cikin gwamnatin ta, to fa dole zai bi umarnin da ta bashi, sawa'un yana kan Christianity ne ko Bayahude ne ko a'a musulmi ne. To kaga kenan wannan mai sunan ta yiwu ma musulmi ne, mai suna Major Jamal Abbas, wanda yaro ne mai kimanin shekaru 23, wanda ƙwararren kwamanda ne da suke ji da shi a Isra'ila, wanda na ga ana ta magana akan mutuwarsa, mutuwarsa ba ta yi wa Isra'ila daɗi ba. Har na ga wato ana saka wato wayarsa ta ƙarshe da ya da mahaifinsa, wanda daga nan ne dakarun Hamas suka aika da shi barzahu. Zan so in yi ƙarin bayani kuma dai akan wannan. Wani zai iya cewa to kaga kenan faɗa ne na ƙabilanci. Amsa a nan shine gaskiyar magana, faɗan Isra'ila da Hamas ya wuce ƙabilanci, faɗa ne na addini. Faɗa ne na addini. Me yasa na kira shi da suna faɗan addini? Saboda mafi yawa malaman addinin Musulunci da dukkan masana masu fashin baƙi suna alaƙanta wannan rikici da masallacin Qudus. Wannan masallaci na Baitul Maqdis shine dalilin da yasa Turawa suka zaɓi Gabas ta Tsakiya, a Gabas ta Tsakiya ma suka zaɓi wato Falasɗinu, suka zaɓi nan yankin da a matsayin yankin da za su mamaye. Da suka kuma mamaye ɗin, aka yi yanda aka yi aka sanya musu birnin Qudus ya zama shine mafi girman birnin su. Ba ta yanda za a yi a Isra'ila da iyayen gidansu su taɓa yadda a ce birnin Qudus yana hannun musulmi a matsayin babban birni, wanda kuma hakan kawai shine zai kawo ƙarshen wannan matsala. Saboda kamar Saudiya ce, Allah ya kyauta, a ce su mamaye ta kuma su ƙwace masallacin Ka'aba, kaga ba zai kawo ƙarshen rikici tsakaninsu da musulmi ba. Da haka kaga wannan ya nuna maka wannan yaƙi kawai ya zama yaƙi na addini, domin magana ce ta an ƙwace wa musulmai masallaci, an ƙwace musu masallacin Qudus da ƙasarsu mai tarihi, an mayar da su 'yan gudun hijira, ana ta bin su ana musu kisan ƙare dangi. Na biyu, idan mun ɗauka ma cewa faɗa ne da ya shafi ƙasa da ƙasa, Bayahude yana kishin ƙasarsa, Bafalastini yana kishin ƙasarsa. Idan hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahid, wanda aka kashe dan kare dukiyarsa shahidi ne, wanda aka kare dan kare kansa shahidi ne, wanda aka kare dan kare iyalansa shahidi ne. To kaga kenan wanda aka kashe shi dan kare ƙasarsa a irin wannan yanayin da aka zo aka yi musu ƙwacen ƙasa, ƙwace ba wai magana ce ta biyan buƙatar sha'awa-sha'awan ƙasar wani rikici na diflomasiyya ba, a'a, magana ce ta su tashi su bar ƙasar, ana ta ƙwace su, ana ta matsar da su, ana bin su, ana kashewa, yanzu haka so ake su fice a mamaye ƙasar, suka tsaya suka ce su ba su yarda ba. To duk wanda ya yaƙi domin ƙwatar wannan ‘yancin ƙasar ya shiga cikin in an kashe shi man qutila duna wato malihi fa huwa shahid. Sannan ya shiga cikin man qutila duna nafsihi, tunda masu zuwa ɗin kisa suke kan mata da ƙananan yara. Sannan ya shiga cikin man qutila duna ahlihi, wanda aka kashe domin kare iyalinsa, duk ya shiga ciki. Saboda haka wannan rikici ma kai tsaye za a alaƙanta shi da rikici ne na addini. Da haka abin da su Hamas suke yi, waɗanda ake kashewa kamar da suke kiransu da shahidai, sun cancanci wannan suna, sawa'un dakarunsu ne ko kuwa fararen hula ne da ake kashewa bisa zalunci. Allah Ubangiji ya kyauta. Saboda haka wannan mutum mai suna wato Jamal, wanda kwamanda ne babba na yaƙi, Jamal Abbas, an sheƙa da shi barzau, kuma ta iya ma ba musulmi ba ne, kawai sunan ne. Saboda ko a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda cakuɗeɗeniyar zaman Larabawa da Yahudawa waje guda, ana samun wasu Yahudawan da sunayensu irin na musulmai ne, wanda ko mu a nan Najeriya za ka iya jin wani Kirista ma yana da suna irin na musulmai, saboda tasirin wato tasirantuwa da zama a society musulmi, har abin yana nema ya zama kamar al'ada, ana iya saka irin waɗancan sunaye. Wallahu ta'ala a'lam. Mutum na biyu shine Captain Edon Provisor, mai kimanin shekaru 21, wanda shi ma kwamanda ne na runduna ta 40, wacce ake mata laƙabi da Armored Brigade, wacce ita ce bataliya ta 52. Shi kuma ɗan birnin Modin ne. Shi ma ya sheƙa barzahu, babba ne daga cikin manyan kwamandojin Isra'ila. Shi ma dai mutum ne muhimmi a cikin waccan runduna da ta gabata, wato rundunar Armored Brigade, wacce ita ce runduna ta 40. Shi ma daga cikin wannan runduna ya fito, wanda suke masa laƙabi da likitan yaƙi, wanda shi ma ya fito daga cikin waccan runduna ta 40 daga cikin bataliya ta 52. Shi ma dai mutum ne muhimmi mai tsada a cikin rundunar sojojin Isra'ila. Mutum na biyar shine Shacho Friedman. Shacho Friedman mai kimanin shekaru 21, Ya fito daga bataliya ta 101, shi kuma ya zo ne daga birnin Ƙudus. Duka waɗannan sun sheƙa barzahu. Abin mamaki, duk waɗanda ake ambatawa ɗaya bayan ɗaya, in ka duba za ka ga yara ne masu raunin shekaru, tsakanin 'yan shekaru 23, 21, 19, kuma su ne waɗanda ake turawa domin su ainihin wato kawar da al'ummar Falasɗinawa ko kuma su shafe Hamas daga ban ƙasa. Kamar yadda su kansu dakarun Hamas, a cikinsu akwai matasa sosai, akwai yara ƙanana masu tasowa waɗanda aka jima ana zaluntar su, waɗanda an haife su irin waɗannan dai jarirai da kake gani ana fasa bama-bamai a saman gine-ginen da suke ciki, wasu su sha, wasu su mutu, to su ma irin wannan yanayin suka taso. Ko da yara ne ƙanana, wasu an kakkashe iyayensu da 'yan uwa, to irin su ne suka fusata suka zama rundunar Hamas. To a nan za mu fahimci wani abu guda ɗaya, musamman mu al'ummar Najeriya da akwai matsaloli da idan muka duba wannan abu da muka ambata na cewa matasa ne gaba ɗaya daga kowane ɓangare, musamman na Isra'ila yara ne ƙanana, za mu gane daraja ta matashi a cikin al'umma. Za mu gane cewa matasa suna da tasiri wajen ƙwatar 'yancin ƙasa, ana amfani da su wajen haɓaka ƙasa, ana amfani da su wajen cimma manufofi da dama. Shi yasa duk wani mai ta'addanci a duniya yana ƙoƙari, da 'yan ta'adda da ke kai farmaki da 'yan fashin daji, duk waɗanda ake kamawa su sai ka tarar yara ne ƙanana masu raunin shekaru. To tun daga nan za mu gane muhimmancin matashi cikin kowace tafiya. Idan Yahudawa waɗanda ake ganin suna da kaifin ƙwaƙwalwa da hangen nesa, tunaninsu ya ba su cewa bari su yi amfani da matasa, saboda shi matashi ɗan takife ne, wanda dama rayuwarsa bata wani damar ba, wani ma ba shi da aure, bai san me rayuwa ba, komai yana iya yi. To kaga kenan matashi ana buƙatar sa cikin komai domin ciyar da al'umma gaba. To amma abin takaici, mu a ƙasar mu Najeriya akwai abubuwa da yawa waɗanda za ga matasa suna zama koma baya, kama da kan shugabanci, jagoranci, dukkan wani wasu appointments na siyasa, sai ga ana nisanta matasa da waɗannan muƙamai. Ba shakka babu al'ummar da za ta ci gaba sai da matashi. Haka zalika IDF ta sanar da kashe jagora na yaƙi mai suna SGT Res David Dudi Digmi, a mai kimanin shekaru 43, wanda ma'aikaci ne na jinya a sashen Gaza, wanda ya zo ne daga garin Rishon Lezion, wanda shi ma an kashe shi a ranar 7 ga watan Nuwamba, amma kuma IDF ba ta yi ƙarin bayani ba akan kashe shi, kamar da wannan jarida ta Israel Times ta wallafa. Haka zalika IDF ta sanar da raunata sojojinta kimanin mutum takwas, waɗanda suka ce suna nan rai a hannun Allah, an ji musu munanan raunuka a wani yaƙi da aka fafata tsakaninsu da Hamas a zirin Gaza, wanda hakan ya faru cikin 'yan kwanakin nan. Haka zalika sun ce akwai wasu mutum huɗu na musamman waɗanda suka samu miyagun raunuka a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Haka zalika a ranar Juma'a shekaran jiya kenan, wani jami'in bataliya ta 17 ya sami mummunan rauni, wanda shi ma mutum ne muhimmi, yana can rai a hannun Allah. Bari mu cike muku da muhimmin abu wanda Houthi suka yi dakarun Yaman, wato 'yan shi'ar Yaman, dakarun Housiya sun ci alwashin kai farmaki akan dukkan jiragen ruwa mallakin Isra'ila da ma wanda ba nasu ba ne, amma kuwa su suke gudanar da wannan jirgi. Sun ci alwashin cewa za su ainihin wato kai farmaki akan wannan jirgi, wanda wannan ya tsarga cikin Isra'ila sosai, ta tsorata da wannan alwashi da Houthi suka ci game da jiragen su.
Yana ɗaya daga cikin nasarar da dakarun Isra'ila suka ci a wannan yaƙi. Sun ci nasarar kashe fararen hula kimanin mutum 31 tsakanin mata da ƙananan yara waɗanda suke fake a cikin wata makaranta wanda wacce ta koma sansani na 'yan gudun hijira a zirin Gaza. Banda wannan makaranta kuma akwai wata makarantar, ita ma an kai farmaki inda Isra'ila ta ci nasarar kashe mata da ƙananan yara masu yawa. Haka zalika yana ɗaya daga cikin nasarar da Isra'ila suka ci, sun ci nasarar bi gida-gida suna jefa bama-bamai akan fararen hula, wanda hakan ya bayi ga kashe wani adadi na fararen hula, wanda mun saka muku wasu bidiyoyi ɗazu na wasu daga cikin waɗanda aka kashe sakamakon wannan jefa-jefa da Isra'ila ta a cikin gidajen mutane. Haka zalika ɗaya daga cikin nasarorin da Isra'ila ta ce a cikin wannan yaƙi, ta ci nasarar kai farmaki akan sansanin 'yan gudun hijira da ke Jenin, wanda hakan ya bayi ga fafata tsakaninsu da sojoji na muƙawama, wanda Alkassam suka ci nasarar tilastawa dakarun Isra'ila sha da ƙafafuwansu, suka gudu suka bar tankokin yaƙinsu. Sai dai bayan ɗan lokaci da guduwarsu sun sake dawowa, sun ci gaba da wato ayyukansu na rushe gidaje da kai farmaki akan kayayyakin more rayuwa na fararen hula. Zuwa yanzu ana ci gaba da fafatawa tsakanin dakarun Hamas da Isra'ilawa waɗanda ke mamayar yankuna da dama a zirin Gaza da wasu yankuna na birnin Gaza. Haka zalika yana ɗaya daga cikin nasarar da Isra'ila ta samu, ta ci nasarar sanyawa a kwashe marasa lafiya daga asibitin Ashifa, wanda a yau ne aka ɗauke kimanin bakwai ne mutum 31.
Waɗanda aka canja musu asibiti, da cewa sauran asibitoci da ke birnin Gaza ba su amintu daga hare-harensu ba. Sai dai kamar da a cikin shirin da ya gabata muka bayyana muku cewa an fara shigar da wasu marasa lafiya cikin Egypt, wasu ana tafiya da su Turkiya domin yi musu magani.